Malama Juwairiya Uthman Sulaiman, wacce na zo na taras tana gabatar mana da nasiha da tunasarwa, Allah maɗaukakin sarki ya saka mata da alkhairi. Allah ya amfanar da mu da abin da muka saurara, abubuwan da muke karantawa da abubuwan da muke sauraro daga wajen malumanmu. Muna fatar Allah ya sa ya zama hujja ne a gare mu ba hujja a kanmu ba. Maudu'in da aka ce zan ɗan yi mana tunasarwa a kai shine kyautata zamantakewa tsakanin iyali. Kyautata zamantakewar da suka shafi ibada, ma'ana alaƙar bawa da ubangijinsa. Gaba na uku, kyautatawa wajen mu'amalantar iyaye. Gaba na gaba, kyautatawa wajen mu'amalantar 'yan uwa ko dangi. Gaba na gaba, kyautatawa daga wajen mai gida wajen mu'amalantar matarsa ko iyaye. Kyautatawa daga ita matar wajen mu'amalantar mijinta, wajen mu'amalantar 'ya'ya musamman yara ƙanana. Gaba na gaba, kyautatawa wajen mu'amalantar matasa cikin 'ya'yan, mazansu da kuma matansu. Gaba na gaba, kyautatawa zuwa ga waɗanda Allah Ubangiji ya sanya su a ƙarƙashinmu a matsayin ma'aikata. Gaba na gaba, kyautatawa cikin maganganu. Sai gaba na ƙarshe, kyautatawa a cikin ayyuka ko mu'amala tsakaninmu da junanmu. Waɗannan su ne abubuwan da idan lokaci ya ba mu dama za mu tattauna a kansu insha Allah. Muna roƙon Allah ya mana jagoranci. Gaba na farko, an ce maudu'in shine kyautatawa a zamantakewa. To menene ake nufi da kyautatawa? Kalmar kyautatawa ita ce kalmar da a Larabci ake kiranta al-ihsan. Shine mene? Kyautatawa. To meye ma'anan wannan kalma ta al-ihsan? Malamai sun ba da ma'anoni da yawa wa kalmar al-ihsan, amma dai duk yadda suka je suka dawo suna cewa in an ce al-ihsan suna cewa fa huwa aksul isa'a. Ma'anar kyautatawa shine kishiyar munanawa, kishiyar muzantawa shine ma'anar kyautatawa. Sai suka ce wa fihi dilalatun ala tarki kulli ma huwa musi'un wa qabih. Yana nuna cewar in an ce kyautatawa to ana nufin duk abin da cikinsa akwai musgunawa, akwai cutarwa, akwai wani abu mai muni, to mutum ya nisance shi kada ya aikata shi. Wanda ya ƙauracewa haka to sai a kira shi mai kyautatawa, wanda kuma ya aikata hakan sai a kira shi mai munanawa ko mai musgunawa. Sannan suka faɗaɗa maganar suka ce wal itiyanu bima huwa hasanun wa jamil. A mu'amala da zamantakewa ka aikata ko ki aikata abin da yake mai kyau kuma mai banƙaye. In kika zamo haka to matsayinki shine mai kyautatawa a mu'amala ko mai kyautatawa a zamantakewa. Waƙila huwa alqiyamu bima huwa wajibun shar'an ala ahsani wajhi. Wasu malaman suka ce in aka ce kyautatawa ana nufin mutum ya aikata abin da yake wajibi a kansa. Duk abin da shari'a ta wajabta miki ki aikata, to ki aikata shi iyakan iyawanki. Idan kika yi haka, sunan abin da kika yi shine kyautatawa. Domin shari'ar musulunci ba ta umurtar ki da ki aikata komai sai wanda cikinsa akwai kyautatawa, kuma sai abin da yake mai kyau ne. Duk abin da shari'a ta ce ki aikata shi, to ki aikata shi iya iyawanki. Ƙarshe za a lissafa ki a cikin masu kyautatawa. Idan kika bar abin da shari'a ta ɗora miki ki aikata kuma, to a lokacin ko kin sani ko baki sani ba, ko kin ankara ko baki ankara ba, ko an gaya miki ko ba a gaya miki ba, za a lissafa ki a cikin mutane waɗanda ba masu kyautatawa ba. Domin shari'ar musulunci duk abin da ta umarci mutum da shi, to umarni ne mai kyau, al'amari ne mai kyau.
Akwai ayoyi na Alƙur'ani masu yawa da hadisan manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi masu yawa waɗanda suka yi umarni da kyautatawa. Daga cikinsu Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani a cikin Suratul Kahf. Allah ya ce innal ladhina amanu wa amilus salihati inna la nudhi'u ajra man ahsana amala. Lallai waɗanda suka yi imani kuma suka aikata ayyuka na gari, ba ma tawaye sakamako ko ladan waɗanda suke kyautatawa a cikin ayyukansu. Imaninki da ayyukanki na gari in su ne za su kai ki zuwa matsayin zamowa daga cikin masu kyautatawa, wanda Allah Maɗaukakin sarki kuma zai taɓa tawaye miki ladanki ba. A cikin Suratul A'raf Allah ya ce wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha wad'uhu khawfan wa tama'a inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Allah madaukakin sarki ya ce wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, kada ku dora aikata ayyuka na barna a bayan ƙasa. Rahmatallahi qaribun minal muhsinin, lallai rahama Allah da jikansa tana kusa, tana dab da waɗanda suka zamo masu kyautatawa. Allah ya sa muna cikin su. A cikin Suratu Hud Allah ya ce wa aqimis salata tarfayin nahar wa zulafan minal layl innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at dhalika dhikra lidh-dhakirin wasbir fa inna Allaha la yudhi'u ajra al-muhsinin. Allah ya ce ka tsayar da sallah a ɓangarori guda biyu na wuni da kuma cikin sa'o'in dare. Innal hasanat, lallai kyawawan ayyuka, kyawawan mu'amala, yudhibna sayyi'at, suna kawar da munanan ayyuka ko munanan mu'amala. Sai Allah ya ce zalika dhikra lidh-dhakirin, amma wannan tunasarwa ne ga waɗanda suka zamo waɗanda suke tunatuwa daga cikin abin da Allah Ubangiji ya tunasar da su da shi, ko kuma tunatarwa ne ga waɗanda suka zama masu tunasarwa. Sai Allah madaukakin sarki ya ce wasbir, kai dai ka yi haƙuri, ko ke dai ki yi haƙuri a duk yanayi ko hali da kika samu kanki, fa inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin, lallai Allah madaukakin sarki baya tawaye sakamako ko lada na waɗanda suka zamo masu kyautatawa. Hadisi ya tabbata daga manzon okay, Allah madaukakin sarki ya sake faɗa a cikin Suratul Ankabut, yace walladina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Lallai waɗanda suka zamo masu ƙoƙari domin mu, duk waɗanda suka zama masu ƙoƙari, suna aiki tuƙuru, suna kyautata mu'amala, suna kyautata alaƙar su tsakaninsu da Ubangiji, suna kyautata alaƙa tsakaninsu da bayin Allah, don Allah, ba don a yabe su ba, ba don su samu wani yabo ko lada a nan duniya ba, a'a, saboda Allah. Wallazina jahadu fina, waɗanda suka zama masu ƙoƙari saboda mu, inji Allah. Sai Allah ya ce lanahdiyannahum subulana, to za mu shiryar da su zuwa ga tafarkinmu, zuwa ga hanyoyinmu da za su samu tsira, su samu kuɓuta daga dukkan abin da ba a so. Sai Allah ya ce wa inna Allaha la ma'al muhsinin, lallai Allah madaukakin sarki yana tare da waɗanda suka zamo masu kyautatawa. Sai hadisi da ya tabbata daga Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, hadisin da Abu Dharr Jundub bin Junada Allahu anhu ma suka rawaito daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, hadisi sananne gare mu, hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ittaqillaha haythu ma kunt, ka ji tsoron Allah a duk inda kake, wa attabi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, sannan ka bi bayan munanan ayyuka da kyawawa, sai kyawawan su shafe munanan. Sannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, sannan ka yi mu'amala da mutane da kyakkyawar mu'amala. Wannan hadisin ya ƙunshi abubuwa da yawa waɗanda suka shafi maudu'in zancenmu. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yayi umarni da tsoron Allah duk inda mutum yake. Duk wanda ya zama mai tsoron Allah da kiyaye dokokin Allah, to zai zama mai kyakkyawar mu'amala da kowa, mai kyautata alaka tsakaninsa da ubangijinsa da kuma kyautata alaka tsakaninsa da bayin Allah. Sannan a ɗabi'ar ɗan adam, tunda ɗan adam ne mu ba mala'iku ba, duk yanda muka yi ko mun ki ko mun so, haka Allah ya ɗabi'antar da mu, ba irin mala'iku ba ne mu. Mala'iku ne Allah Ubangiji ya ɗabi'antar da su, su la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Su ba sa saba wa Allah abinda Allah ya umurce su, da iya umarnin Allah suke aiki. Amma 'yan adam ba haka ba ne, sauran halittu mu ba haka ba ne. To tunda mu 'yan adam ne, to a lokacin da kika yi kuskure, kika yi tuntuɓe, kika aikata wani abu na sabo, sai manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi yace To ki bi bayan saɓon, ki bi bayan laifin da aikata kyakkyawan aiki. Wannan kyakkyawan aikin da kika zo kika aikata daga baya sai ya shafe mummuna. Yin haka yana daga cikin abin da yake kyautatawa ne a zamantakewa. Tsakaninki da ubangijinki haka ne, tsakaninki da iyayenki haka ne, tsakaninki da mai gidanki haka ne, tsakaninki da ƴaƴanki haka ne, tsakaninki da makwabta, tsakaninki da duk waɗanda Allah ya kaddara zaki zauna. Zaki musu daidai wata rana, wata rana zaki yi musu kuskure. A lokacin da kika yi kuskuren ba da son ranki ba, ba da nufi ba, to bi bayansa da aikata wani abu mai kyau. Wannan mai kyau din sai ya shafe mai munin da kika yi. Jama'a, mun fahimta ko? Ya kamata mu zamo masu ba da uzuri ga junanmu, mu yarda cewa mu 'yan adam ne. Kada mu ɗauki hali irin na mutum ya zamo da shi za mu yi ta mu'amalantar junanmu. In muka yi haka ba mu yi adalci wa kawunanmu ba. Yaya ne hali na mutum? Halin mutum shine za ki masa alheri so 10 yana yabawa, yana jin daɗi, amma wani ranar da kika yi kuskure so ɗaya, to wannan kuskure so ɗayan kuma sai ya zama ya rusa alheranki guda 9 da kika yi ko guda 10. Wannan halin mutum kenan. Allah baya mu Sa'idi yake faɗa cewa al-ihsanu naw'an, ya ce kyautatawa.